Kamal ne kashi na 38. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwance take saman katifa, ta gaji, yanzu suka dawo daga makaranta, sai danna waya take yi. Lisa ta ce, "Sista, kina da damuwa ne?" Iyamu ta ce, "No, me kika gani? Ko murna ce ta ishe ni, na kusa zama mata aure. Ibrahim ya kusa zuwa Kaduna ya ga iyayena." Ta faɗi tana kiran lambar Tukur. Cikin sa'a kuwa ta shiga, tana fara ringing ya ɗauka. Iyamu ta kwantar da murya ta ce, "Masoyi na ka shiga, I miss you wallahi, ina buƙatar ka fa." Ko me ya ce mata? Ta ce, "Gaskiya yayi yawa, ka zo gobe kawai, idan ka daɗe jibi." Haka suka ajiye akan jibi za su dawo. Iyamu murna, Liza ma tana ta murna dan ba ta da kuɗi. Nan Iyamu ta fice ta laɓe ta kira Ibrahim tana faɗa masa yadda suka yi. Ya ji daɗi, ya ce ta yi ƙoƙari jibi da kuma ɗauko komi da kyawu dan a gani, washe gari za su je Kaduna a yi magana auren su, zai kawo mata kamera. Umma na zaune tunda ta gama sallah isha'i tana lazimi. Sama ta shigo bedroom ɗin tana kiran Umma ta, "Kina ina?" Ta faɗi tana zama kusa da Umman, ta rungume ta ta baya tana dariya. Umma ta yi addu'a ta shafa, ta jiyo tana cewa, "Sama, lafiyar ki kuwa? Lisa kenan kin zo kin wani maƙale ne kina dariya kamar zarariya." Cikin jin kunya ta ce, "Umma, ba yaya Anwar ba ne bai kira ni wai meye da meye ba?" Ta faɗi tana dariya ta ɓoye kanta jikin Umma ɗin. Umma ta riƙe baki ta ce, "Me ya ce to?" Sama ta saki Umma ta miƙe ta bar ɗakin da gudu tana dariya. Umma ta miƙe ta cire katon hijab ɗinta ta ajiye, ta fito ta sauko falo. Bata ga Sama ba sai Abba zaune yana waya. Kusa ta zauna ta ji akan business ɗinsa yake magana. Sagir ne ya sallama ƙofar falon. Umma ta ce, "Sagir, ƙara so mana." Sagir ya shigo yana sake sallama. Umma ta amsa tana kiran Sama. Kusan Abba ya tsuguna shi da ladabi ya ce, "Abu, Umma, ina yini?" Umma ta ce, "Lafiya lau Sagir, ya wajen su ne? Fata suna lafiya." Sagir ya ce, "Lafiya lau Umma," ya faɗi yana ajiye leda hannunsa. Abu ya sallama da wanda suke waya ya ce, "A Sagir ango, kai ke tafa daren nan?" Sagir ya murmushi ya sake gaida Abu. Abu ya ce, "Ya abokin naka yau ba mu gaisa ba, ya tafi Germany." Sagir ya ce, "Eh Abu, ni ma ba mu gaisa ba, maybe sai ya yi sayi layin can." Ya faɗi yana jinjina lamarin Kamal da ya canza masa akan mace. Sama ce ta sako tana ce, "Oyoyo burodana." Sagir ya murmushi ya ce, "Ƙanwata, ya karatu?" Sama ta zauna tana dariya ta ce, "Muna sha yayana." Umma ta ce, "Tashi maza ka masa ruwa ko lemu." Sagir ya miƙe ya ce, "Umma, ta bar shi kawai, zan wuce ma. Abu, sai an jima ku," ya faɗi yana miƙewa. Abu ya ce, "Sannu yaron kirki, Allah maka albarka." Umma ta ce, "Har da wahala haka, sannu Sagir." Sama, raka shi mana. Sama ta miƙe tana bin bayan Sagir tana ce, "Yayana, ina Mubina amaryan mu?" Su Abu da ke jin ta dariya suka yi. Umma ta ce, "Jiya ma kuwa ta kira ni mun yi hira." Abu ya ce, "Ni ma na kira ta, baiwar Allah." Umma ta jinjina kai tana buɗe ledar da Sagir ya kawo musu. Sama har bakin gate ɗin jikin mota ta kai Sagir. Yana ba ta amsar Mubina lafiya. Haka suka sallama ya nufi gate ɗin gidan su Mubina. Sannan suke a falo, Mamu na dama ma Umfa fura, Abla na cin tufa tana kallon tashar RTT TV ana nuna labaran Hausa. Amra kusan Umfa na a zaune. Kabir ya ce, "Umfa, mun gama magana fa da Basma, ta ce koyaushe a je daɗin ta ya sani." Umfa zai magana Abla ta ce, "Alhamdulillah, haka dama nake son ji. A haɗa auren jikoki na uku rana ɗaya, a yi shagali, a yi bidiri biredi." Ta faɗi tana cin tuffa ɗin. Amma ko kallon Abla take ta ce, "Ummu, wai yau kun gaisa da ta wajen ki kuwa?" Abla ta ce, "Eh, sosai ma kuwa." Umfa ya ce, "Okay, babu matsala, za mu magana da kawunku yanzu, ya kwanta ciwon kai yake har zuwa gobe." Farin ciki Kabir ya ce, "Allah ya kai mu." Abla da Mama suka ce amin. Amra za ta yi magana tana dariya Sagir ya sallama ƙofar falo. Suka amsa. Kabir ya miƙe masa iso. Sagir ya shigo da katuwar leda a hannunsa suka araso cikin falon. Sagir ya gaishe da su Umfa cikin girmamawa. Abla ta ce, "Sagiri yaron albarka." Sagir ya murmushi. Umfa ya ce, "Ya gida da tsaffi?" Sagir ya ce, "Kowa lafiya Umfa." Amra ta gaishe su tana miƙewa saboda kiranta da aka tana amsa waya. Abla ta ce, "Yo haka zarde." Umfa ya murmushi. Sagir ya ɗan jima ya musu sallama suka fito da Kabir ya raka shi har mota ya shiga ya tafi, shi ko ya tafi gidan su Basma zai kai mata saƙo. Umfa ya ga irin saye da Sagir ya masu yana sa masa albarka don ya san yayi sa'a siriki, ba zai taɓa yadda ya kubce masa ba. Ya sanya ma ya ba su auren Mubina. Wannan kenan. Kacin London ko zaune suke a falo da yayi sosai, daga ita sai Majid. Ummi da su Azima sun yi bacci. Mubina babu alamun bacci a idanunta, sai faman game take a waya. Majid ya ce, "Baby, tashi tashi ki je ki kwanta, kuna zuwa fa school gobe." Mubina ta kwakwabe fuska tana zumburo baki gaba ta ce, "Ba na jin bacci fa." Majid ya ce, "Okay, ni dai na tafi na kwanta, sai da safe. Ki mafarki na kin fasa auren Sagir kin aure ni, okay baby?" Mubina ta waro manyan idanunta ta shagwaɓe fuska ta ce, "Allah sai na faɗa masa, kuma har Ummi da Papa sai na faɗa." Ta faɗi tana miƙewa. Majid ya kama hannunta ya ce, "Sorry, wasa nake miki ƙanwata." Baki ta turo ta ce, "To ni bana son irin wasa." Okay ce mata yana jaye da hannunta ya raka ta har ƙofar bedroom ɗinsu. Sai ta shige ya juya yana mai jin son Mubina fiye da komai a cikin zuciyar shi. Mubina tana shiga ta cire kayan jikinta ta faɗa toilet ta yi wanka, ta ɗaura towel ta fito ta shirya cikin kayan bacci ta kwanta. Ko lotion bata shafa ba ta faɗa saman bed ta rungume Ummi. Bata wani jima ba bacci ya kwashe ta. A ɓangaren Kamal ko tun da ya ga Mubina a hankalin sai masifar tashi, haka ko bacin rai ya ziyarce shi.
Wani mugun mugun kishin ta ya addabe shi, ya kasa sukuni dan shi mutum ne mai kishin bala'i. Haka ya ce da wuya zai kai kwana 4 zai shirya komai a gobe na sace ta zuwa jibi ya bar London. Sam ya kasa sukuni ganin haka Michael ya dage wajen kyautata masa, ya ja shi yawo gurare daban-daban duk da dan dai ya saki ransa. Ko wajen bacci ma kasawa Kamal yayi. Alwala ya fara bautar Ubangiji yana addu'a Allah ya dora sa akan Mubina, ya sa tana tare da passport ɗinta da kuma kawo masa komai cikin ruwan sanyi albarkacin watan Ramadan da ke karatowa nan da kwana 6 masu zuwa. Wannan kenan. To bayan kwana 2 misalin ƙarfe 11 na safe, Iya Muci da Liza suka shiga cikin hotel ɗin, sun cika da kwalliya ba laifi sun yi kyawu. Bakin Iya ya kira kuwa suna tsaye ƙofar room ɗin suna noke. Liza ta kalli Iya ta taɓe baki ta ce, "Wai murna ma kike yi haka ko ƙaiƙayi ne yake maki?" Iya ta fari da idanunta za ta yi magana sai suka ga an buɗe musu ƙofa. Mun kalle ne daga shi sai gajeren wando, katon tumbinsa kamar randa, sai washe baki yake. Liza ta yi tsalle ta faɗa saman tana murna. Iya tana ganin haka sai saurin koma baya ta kunna yar kamera ɗin da Ibrahim ya kawo mata jiya ta makala a kirjinta inda ba wanda zai gane. Ta shigo tana murna ta rufi Tukur da ya baje shi ma da katon tumbinsa. Yana gani Iyam ya ce, "I miss you 'yan mata, zo gare ni, me kika tsaya a waje ne?" Da dan gudun ta karasa kuma sai ta tsaya ta rufe idanunta tana dariya ta ce, "Miss you too Alhaji na, ina son ka," ta faɗi tana kallon Liza da Munkaila wanda suke ta kisan ɗin juna. Karasa ta zauna kusa da shi ta ce, "Alhaji na, tafiyar gaba da ni zaka yi ta, na yi kewarka da yawa. Wai ba wani labari ne akan Kamal?" Tukur ya rungo mota sai saurin jayewa inda idan yana bayani fuskar za ta fito. Ta ɗan riƙe ta ce, "Tambayar ka nake yi fa." Tukur ya ce, "Wannan ya bata fatura da muka haɗu da tugunnan kuka saka masa magani ya yi wa ƙanwarsa fyaɗe, banda labari sai ke da kika ce ya gudu, ita ko an kai ta London karatu ko?" Mun kai ya ce, "Ai shege ya ɓata ɓat, mun yi maganin sa fa dan muna samun kasuwa sosai, kamfanin mu ya bunƙasa sosai, zuwa gaba ma ai za mu kamo sa dan mahaifinsa ba zai iya da kamfanin mu ba. Ai ku kan muna more ku, gagara basa da muke kwasa a tare da ku, ashe sanya iyamu da kika matsa mu dawo muka baro taron muka taho." Iyamu ta ce, "Good, ashe dai kun tabbata ku ne kuka samu muka kulla Kamal shar har yi makanwar matar da zai aura fyaɗe." Duk ya rungo mota ya ce, "Ki zo mu ji daɗi to, idan ba mu waye isa ya sa ku? Ai ko muna dab da cimma burinmu." Iyamu ta ce, "Wayyo, tsaya to na yi fitsari." Sakin da Tukur ya ta bi ita shige toilet ta ciro kyamara ɗin ta ɓoye ta har suka gama baɗalar su dan ba za a iya haƙura ba. Ya taɓa mata sha'awa. Tana fitowa ko suka faɗa ma sha'a ɗinsu. Kusan awa guda suna cin junansu kafin suka gama suka shirya. Bayan sun cika su da kuɗi suka fice daga hotel ɗin. Iya muna cike da farin ciki gau za ta nuna wa masoyinta abin da yake burin gani, kana kuma a yi maganar auren su. A ɓangaren Mubina ko karatun da take hankali kwance. Kullum tana makale da waya ita da 'yan gidansu da Sagir da Basma, wanda a yau ne za a kawo kuɗin aurenta da Kabir. Kamal ko kwana ɗaya da ya so sace Mubina bai yi ba, saboda ranar bata fito ƙofa ba kamar yadda suke ita da ƙawarta a ciki suke zama. Su ko suna so su yi komai a tsare, shi sanya ya haƙura kawai, amma haushin ta fal zuciyar shi. Cikin shiri ya fito daga bedroom yana sanye da ƙananan kaya wanda suka amshi jikinsa, ya gyara sajen fuskarsa da yar kasun da ya ɗan tara, sai sumar kansa baka sai sheƙi take, ta sha gyara. Sai wani fitinannen ƙamshi ke tashi a jikinsa. Kamal ya kalli Michael da yake kallon sa yana murmushi ya ce, "Michael, ya kai ne? Oya mu je, lokaci na tafiya. Kalli ƙarfe 5 saura fa," ya faɗa yana kallon haɗaɗɗen tsadaddan agogon da ke manne a tsatsiyar hannunsa. Michael ya miƙe ce, "Sa irin wannan kwalliya ai sai ka zautar mana da 'yan matan gari. Wa uba beban taka, duk da ka ce ba ta son ka." Kamal ya shafi guntun gemunsa gami da kwantaccen sajen fuskarsa da wani sassanyen murmushi. Bai yi magana ba ya nufi ƙofar fita. Bakinsa na motsa alamar addu'a yake. Michael biyu bayan sai na murmushi. Suna fitowa compound ɗin hotel ɗin, idanun mata koyi ci akan Kamal, kasancewar yamma ce duk an zo shaƙatawa, wasu kuma na cikin hotel ɗin. Baƙi ne an gitto shan iska. Kamal bai yadda ya kalli kowa ba, kansa a ƙasa suka nufi parking space. Michael ya buɗe ma Kamal ya shiga ya zauna, ya zaga ya zauna mazaunin direba. Yamma mota ki suka fice daga hotel ɗin. Mubina ce take tafi cikin takunta wanda ya zama mata jinin jikinta, sanye take da wani shegen crazy jeans blue. Sai wata riga mai ɗan tsayi iya cinya, pink ce, tana da adon flowers blue, ta mata kyawu matuƙa. Ta kama ta sosai, sai gashinta wanda ta kame sa gefe guda ya zubo har wucin kafaɗarta. Ta ɗaure shi da ribbon, takalmin ƙafar ta ba shi da tsayi sosai, pink ne. Haka headband ɗinta. Kamal ya ƙura motar gate ɗin makarantar sa idanu. Addu'a ɗauke a bakinsa. Kamal kamar a mafarki hango ta tana dab da fitowa. Wayar hannunta ya ga ta ƙara a kunnenta. Kamal ya ce, "Okay Michael." Oh my God, ina ga fa irin na shekaran jiya ne, tana gama waya za a zo ɗaukar ta. Michael ya ce, "To yanzu ya za mu yi sa?" Kamal ya ce, "Yanzu ya kamata na ɗauke ta. So matsalar kalli mutane ƙofar gate ɗin kawo ko yau ita ɗaya ce babu ƙawa." Ta Mubina kuwa magana take da Sage, tana faɗa mai kalamu masu taushi da daɗi. Sai murmushi take yi har ta ɗan fara nisa da gate ɗin, san bata sani ba tana ce masa, My one, ni wallahi shi san yaya Majid. Ni wallahi shi yaya Majid sai ya gama gararin gabansa zai zo. Ka Kausar har ta tafi ma fa wallahi. Da a ce na san gari taxi ma zan hau na tafi, duk in na gaji bacci nake ji. Ta faɗa a shagwaɓe. Sagir ko zai magana dan banza network ya ɗauke. Kamal cikin zaƙuwa ce, "Yauwa, kalli ta yi kwana yanzu haka da mayancin take waya. Ko yayi sauri ritsa ta kar ta fito." Maki dai saurin shiga kwana da Mubina take, tana tsaye tana daddara kafafunta tana cewa, "Hello, wai my one, ba za ka min magana ba? Wallahi zan katse kiran fa." Ta faɗi tana ɗago da kanta. Idanu huɗu suka yi da Kamal yana tsaye ya zura hannunsa a cikin aljihun wandonsa. A mugun gigice da kaduwa da tsoro cikin tashin hankali ta fara ƙoƙarin haɗa sunan Kamal a bakinta, amma ta kasa buɗe bakin nata, kuma ta kasa guduwa saboda kafafunta sun kasa ɗaukar ta. Jikinta ko ina kyarma yake. Gana haka Kamal ya saurin karasawa gare ta yana cewa, "Baby, good evening. Kar ki ba kanki wahala wajen faɗin sunana. Kamal ne da kansa." Mubina ganin Kamal na dab da cin mata, ƙarshe na kokawa da numfashinta, yasa ta cire kafa a mugun tsorace za ta gudu. Taku bi Kamal ya damƙo ta, ya fusgo ta sai saman faffaɗan ƙirjinsa. Ya sanya hannunsa ɗayan ya ɗago da kanta. Ya jefa mata tsumamman idanunsa cikin nata. Take ta ide sa rikicewa ta rantsa idanunta tana kokawa da numfashinta. Ta fashe da mahaukacin kuka, jikinta na wani irin tsuma. Kamal ya kai fuskarsa da dab da tata suna shakar numfashin juna. Ya ce, "I'm sorry kalbi na sanyin idaniyata, farin cikin Kamal. Amma zan koya maki hankali, ba za ki sake fita ba. Bare ki fito tsirara," ya faɗi na ɗora bakinsa saman fuskar ta yana lashe hawayen fuskar ta. Wani irin ihu ta saki tana son ƙwace kanta. Kamal ya ma Michael magana. "Buɗe min mota mana." A tsawace jin jikin Michael na rawa ya buɗe masa motar, sai ɗin baya ya ɗauki Mubina kamar ya tsana ya saka ta a motar, shi ma ya shiga. Michael ya ja motar da ƙarfin gaske bar wajen. Mubina kuwa tuntun numfashinta da ke ƙoƙarin barin gangan jikinta ya ɗauke cak, ta daina motsi. Kamal murmushi ya janyo ta jikinsa sosai yana shakar daddaɗan ƙamshinta, yana ƙara rungume ta tsamtsam a ƙirjin sai ce, "My baby beautiful, zaki farka ai sai kin faɗa min ina ciki na." Ya faɗi cike da wani irin shauƙin ta, ya shafi kyakkyawar fuskar ta. Yana jin wani irin mahaukacin soyayyar ta kamar za ta tarwatsa masa zuciya. Ga mugun kishinta na addabarsa. Idanunsa ya limshe kamar 30 second ya buɗe ya ciro wayarsa cikin aljihun wandonsa ya dialing ɗin wata namba. Bugu ɗaya biyu aka ɗaga ya ƙara matse Mubina cikin ƙirjinsa da ke masifar buga da ƙarfi. Ya rinƙa faɗo da bakinsa saman lallausan pink lips ɗinta ya ɗan sumbata. Ya jaye ya ɗago da kansa yana murmushi cikin sassanyen murya ya ce, "Hello, good evening. Ina fa ji na fa da ita yanzu nan. Ga mu cikin mota za mu masauki na. Mami, yarinya ta bani wuya sosai fa, yanzu na fara aikin saura naki da kuma nata. Ina jiran ki kafin na ƙarasa na." Ya ƙarasa faɗar magana yana sakin murmushi yana kallon kyakkyawar fuskar Mubina. Daga can Hafsat ta ce, "Ko ni Hafsat, kamar ka ba sannu ka riƙe amana, don Allah kar ka cutar da 'yar mutane fa. Ka tuna ba muharramar ka bace ba fa. Kar ka raɓe ta da duk abin da ka san haramun ne idan kai mata. Kuma zaka samu zunubi, ka nesanta kanka da shi. Kuma masoyin gaskiya baya cutar da masoyinsa, ka ji tsoron Allah Kamal." Kamal ya jinjina kai yana kallon Mubina ya shafi farar kyakkyawar fuskar ta ya ce, "Haba mami, ta yaya zan aikata zina ina ji ina gani? Wallahi babu abin da zan mata har sai ta zama mallaki na. Ke da ni mami, wallahi ko rungumar ta ma yanzu da dai na dole ne na miki alƙawari bayan wanda na yi kafin na je ɗauko ta na cewar ba zan taɓa jikinta ba. Daga baki na ɗauko ta Allah ko," ya faɗa yana shafa fuskar Mubina yana mai jin azababban santa da ƙaunarta na ratsa jini da tsokarsa. Hafsat ta ce, "Good ɗan albarka, na ji daɗi. Ka je ka killace ta, insha Allah ka jira za ta zama matarka. Kar ka wani damu da borinta. Wai tana ina ne?" Kamal ya murmushi ya ce, "Ai tunda ne da ita ta sume sai mun isa na fesa mata sassanyen ruwa saboda yanzu mutane za su tara mana a cikin hotel." Hafsat ta ce, "Ayya, okay, amma ka jira kar ka tafi Saudiya da ita please." Kamal ya ce, "Okay, insha Allah, ai dama sai an ɗaura. Malam Sagir ko yaya zai ji lamarin?" Hafsat ta ce, "Dole zai damu. Kai masa zo ka masa fasa kwari, zan je can gidan, kai dai ka ciro min bidiyo ɗinka." Kamal ya ce, "Okay mommy, thanks so much, bye," ya faɗa yana tsinke kiran. Michael da driving ɗinsa yake har suka iso hotel ɗin. Suna shiga ya parking ya fito. Ya buɗe ma Kamal mota. Kamal ya kwantar da Mubina ya fito a natse. Ya ranƙwafa ya cicciɓe ta sama ya rungume ta ya ce da Michael, "Ɗauko mata jakarta." Ɗauka Michael suka nufi ciki. Suna hawa Michael murzaki ya buɗe ƙofar. Kamal ya shige saman kujera kwantar da ita ya zauna dab da ita. Ya kalli Michael ya ce, "Kawo min ruwa a fridge." Michael ya nufi fridge da sauri ya buɗe ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi ya kama Kamal ɗin. Kamal ya amsa ya ce, "Thanks, zaka iya tafiya. Idan ina buƙatar wani abu zan kira ka. Ka san kai ne mai cike da takardar yarjejeniya ta wayan da zan ma." Ya faɗi yana sakin daddausan murmushi. Michael ya ce, "Okay sir, sai an jima, bye." Kamal ya ce, "Bye." Ya miƙe bi bayan Michael ya murza ma ƙofar ki ya zare key ɗin ya zura a cikin aljihun wandonsa. Yana zuwa ya zauna ya buɗe bottle water ɗin ya zuba a hannunsa ya yayyafa mata a fuskarta zuwa ƙirjinta. Wata wawa ajiyar zuciya Mubina ta sauke ta fashe da rikitaccen kuka ta buɗe idanunta tar sai akan fuskar Kamal zaune dab da ita ya mata haƙuri da idanu. A firgice ta miƙe tana riskar kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don girman Allah da kuma manzansa ka taimake ni kar ka min ciki, na tuba, ka maida ni wajen ummi na don Allah."
Ba don ni ba, wallahi ba zan maka rashin kunya ba. Duk da na tsane ka, bana ƙaunar ganin ka a rayuwata, amma ka yi haƙuri ka maida ni gida, ka ji ko? Ka ji tsoron Allah, kar ka cutar da ni, please. Mubina ta ƙarasa magana tana wani irin kuka mai tsuma zuciya, ta miƙe da ƙyar ta nufi ƙofar fita tana rusar kuka. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.